أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu tashi daga aya ta 178, Suratul Baqara. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisas. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisas fil qatla. Ya ku wanda kuka imani, an rubuta muku kisasi a cikin kisa. Katala yana nufin waɗanda aka kashe ne, ma'ana a cikin wanda aka kashe, mutum ya kashe a kashe shi. An rubuta muku yana nufin an fararta a nan. Na'am, an rubuta muku kamar saukakke rubutacce, wato zartacce, ma'ana wajibi, ko da yake yana iya zuwa da ma'ana an maku nasiha, amma nan ya zo da ma'anan an fararta ne. An wajabta muku kisasi a cikin waɗanda aka kashe, don kasassu ne katla, wato a kisan kai kenan. An kuma rubuta muku daidaito da yadda za a yi ma mai kisa kisan ganganci abin da ya yi ma wanda ya kashe, wanda ya yi masa, shine kisasi. Muna fahimtar shi haka nan da Hausa. In mun ce kisasi shine a yi mutum abin da ya yi a rama daidai wa daida. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Ɗa da ɗa, ‘yantacce kenan. Hur shine wanda yake cikin hurriya, ba shi a cikin ƙangin bauta kenan. Muna ce mashi ɗa, duk da ɗa yana da waɗansu ma'anoni a Hausa, amma dai tun da Hausa muke yi, ‘yanci ma yana nufin fita daga ƙangin bauta ne, duk da asalin kalmar ɗa ne yana nufin shi ma bawa ai ɗa ne ta wata ba da an haife shi, amma a wani ma'anan ne, wato bai da ‘yanci ma'ana. Kamar a gida za a ce wannan ɗa ne a gidan shi ko bawan gidan ne. Akwai ɗan da haifaffen gidan ko kuma wanda aka siyo shi ma dai a gidan yake, amma ba ɗan gidan ba ne. Daga nan ne kalmar ta taso. To ɗa da ɗa, bawa da bawa, wato ma'ana in ɗa ya kashe ɗa za a kashe shi, in bawa ya kashe bawa za ya kashe. Wal unsa bil unsa, mace da mace, in mace ta kashe mace ita ma za a kashe ta. Wannan maganan a sarari yake yana maganan daidaito ne tsakanin wanda ya kashe da wanda aka kashe din, a ‘yanci ko a bauta ko a mazakuta ko a matunta. Nan matunta ya kawo kawai, ko kuma ishara ne zuwa ga daidaito. Duk da kuma in an muka duba a shari'an kisasi wanda ba a kawo a nan ba, za mu ga cewa ainihin tambayan ta taso kan cewa to idan ɗa ya kashe bawa fa, ko bawa ya kashe ɗa, idan mace ta kashe namiji fa, ko namiji ya kashe mace, to ya za a yi kenan? Tun da nan sai a koma wani wuri. Nan an ƙarfafa ambaton daidaito ne, amma sauran hukumce-hukumce wani wuri za a koma ba nan ba, akwai mahallinsa.
To sai a koma ga yaya manzon rahama ya fassara wannan ayan da azantukansa da ayyukansa, sai a gane me yake nufi. Amma nan ana nufin daidaito akan wanda ya kashe da wanda aka kashe. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Wanda aka yi masa rangwame daga ɗan uwansa. Ɗan uwansa a nan yana nufin mai wanda ya kisa ɗin, wanda aka yi masa rangwame ɗin. Faman ufiya lahu shine wanda shi mai kisa. Min akhihi, akhihi kuma yana nufin shine dan waliyin jinin wanda aka kashe ɗin, wanda shi ya rangwanta masa. Faman ufiya lahu min akhihi shay'in, aka rangwanta masa wani abu na maimakon kisasi kenan, shay'un ne ya kamata ya zama. Wannan ufiya min akhihi shay'un, wanda aka rangwanta masa wani abu na afuwa kenan, a madadin kisasi aka yadda a rangwanta masa ya biya diya. To fattiba'un bil ma'ruf, to sai ya bibi wannan fattiba'un ilayhi kenan, ya bibi da shi da wanda ya masa afuwa din da abin da ya biɗa na diya din da ma'arufi, shine ya bayar kamar yadda ya kamata ba tare da an zalunci shi mai jinaya din ba, wanda ya laifin kenan, da mashi ƙari ba, shi kuma ba tare da ya yi dikin-dikin ko ya ƙi biya ba. Wa da'un ilaihi, shi mai laifin kenan ya baya da shi ga waliyin wanda aka kashe din bi ihsani, da kyautatawa, shi ma wato cika kamar yadda aka shirya biya. To wannan ya nuna kenan bayan kisasi akwai daman yafewa, yafi kisasin. In ba ka abin da za a fahimta da kutiba alaikum shine da zaran kayi za a yi maka ne kawai. Amma sai anan sai aka nuna cewa to wanda aka rangwanta masa, wanda wani ya yi kisan kai, ya kashe wani, to shi wanda aka kashe din yana da magaji, waliyin jininsa, magajinsa. To magajin shi ne yake zai muɗalaba da ɗaukan fansa, wato a kashe wanda ya kisa ɗin. To sai ya ce shi ya rangwanta, maimakon kisa ya biya diya. Sai suka sasanta akan diya. To shi wanda ya kisan sai ya biya diyan ga waliyin wanda aka kashe bil ma'ruf. To kaga an ba da, ya nuna ba kisasin yana da wani zaɓin na daban. Shine mene? Shine diya. Yawa. To akwai ma wani zaɓin har wala yau. Akwai afuwa hatta ainihin hatta ainihin diya ɗin ana iya yin rangwame. Ya ce, "Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma." Wannan hukuncin na kawo wani zaɓi na daban ban da kisasi, sauƙaƙewa ne daga wajen Ubangijinku da kuma tausayi daga wajen Ubangijinku, wanda ya sauƙaƙe cewa da ainihin da kayi da mutum ya kisa sai aka kashe shi kawai, sai aka ce to ga kuma wata dama ta daban. An ce a cikin Attaura an rubuta musu kisasi ne kawai, la gairu. A wasu na cewa har da afuwa, wasu kisasi aka rubuta musu ko afuwa. Su kuma a cikin Linjila an rubuta musu afuwa ne ko diya. Amma musulmi sai aka ba su zaɓi tsakanin uku, ko kisasi ko diya ko afuwa, duk wanda suka ga dama. Akwai ruwayan da ke nuna cewa su ma'abuta Attaura an ce musu kisasi ne la gairu. Ma'abuta Linjila an ce musu afuwa ne la gairu.
Su kuma ma'abota Alkur'ani sai aka ce masu akwai diya, ana iya ba da diya, sannan kuma ana iya afuwa ko kisasi ko diya ko yafewa. A cikin tafsirin Ayashi daga Imam Sadiq ya ce wannan ta sauka ne ga dukkanin musulmi, kowa da kowansu ke batun hukunci da khas. Sannan kuma a cikin Tahzib daga gare shi ya ce ba a kashe ɗa da bawa. Wato ba an ce alhur bil hur ba wal abd bil abd. To idan bawa ya kashe ɗa to yaya? Idan ɗa ya kashe bawa to yaya? Idan bawa ya kashe ɗa za a iya kashe shi. Idan kuma ɗa ya kashe bawa to shi tun da shi bawa akan siyo shi a kasuwa ne, to sai a yi masa ladabi kuma ya biya diya. Sai ya ce za a yi mashi, za a ladabtar da shi da doka mai tsanani, sannan kuma ya biya diyan bawa ɗin. To mace da namiji fa, a wurinmu ana kashe namiji in ya kashe mace, kamar yadda ake kashe mace in ta kashe namiji. Amma a wajen ama sun ce ba zai a kashe namiji in ya kashe mace. A wurinmu za a akwai hukunci, amma wannan ba tafsiri ne mahallinsa ba, babin kisasi ne a cikin Risala Amaliya na Mujtahidi da dogon bayani, don wasu abubuwa suna da sharuɗa wanda a nan ba mahallin karanta su ba. Shi sharaɗi ya ɓuye maka, sharaɗi wani ƙa'ida ne da lazim sai ya zo kafin a yi. Ta ya ɓuye maka kai ka ɗauki ka ga hukunci baka san sharaɗi ba. To akwai sharuɗa da ƙa'idodi da sauransu, kuma kisasi ba wani abu ne wanda yake kalma a kalma ɗaya za ka fahimce shi ba. Karatu ne na kwanaki babin kisasi, ko ma na watanni ana karatu kafin, kuma ana karatu in ana karatu na fahimta ne, ko shi ma in karatu ne kamar na makaranta mustawa mustawa ne, ko mustawan za a yi mishi dan share fage, sannan a ɗan ƙara, sannan a ƙara. Saboda haka batun kisasi doguwar magana ce. Na'am, idan aka kashe namiji da mace ana biyan rabin diya. Wato idan waliyin jinin mace ya ce zai kashe namijin da ya kashe ta ne, to za a ba shi dama ya kashe shi, amma zai biya diya. Kuma har wala za ka ga anan idan mutum biyu suka yi tarayya a kisa, mu a wurin har wala ana kashe su, ana iya kashe mutum biyu sun tarayya a kashe mutum. Shi kuma a wajenmu shi waliyin jini ne ke da haƙƙi, ba hukuma ba ne, ba aikin hukuma ba ne. Aiki waliyin jini ke da haƙƙi. Duk yanzu mutane ba su san kisasi ba, san ba shi a cikin dokan da Bature ya zo da shi, shi bai san akwai kisasi ba sam. A dokansa in mutum ya kisan kai ana ɗaure shi. A yansu durub ana kashe shi. Na'am, ko dai aka kawo batun kisasi a nan ana nufin a kisan ganganci, don kisa iri uku ne. Akwai kisan ganganci, akwai kisan kuskure, akwai kisan da ya kama da na ganganci. Kisan ganganci shine ake kisasi. Kisan kuskure da sannu za mu karanta hukuncinsa a wani wuri ba nan ba, inda ya nuna shi ainihin diya ne da kafara in mumini ne, in kuma ba mumini ne ainihin diya ne. Mumini ne da diya da kafara, mahallinsa na a wani.
Idan kisan kuskure ne, kisan kuskure ma'ana shi ba yayin niyyar ya kashe shi ba ne, sai ya zama na bisa haɗari ya yi sanadiyan salwantar da ransa, in shi ya yi sanadiya amma ba da nufi, kamar ya harba bindiga da nufin zai harbi farauta sai mutum ya gilma, to shi kenan. Durub ɗin kisan kuskure yana nan, shi ma muhallinsa na nan a littafin kisasi. Ban ce maka na fiƙihun ama ba wanda za su ɗauko hululu, wanda aka samo daga Annabi da iyalan gidansa wanda suka yi bayani fes, ba wani rikici a kai. Sai kuma kisan da ya kama daga na ganganci shine mutum shi ba da gangan ya niyan zai kashe wani ba ne, amma ya yi aikin da ya san cewa za a mutu. Kamar mutum ya danno mota da ƙarfi a cikin jama'a a guje, ya san ya banke mutum zai mutu, don ya banke mutum ya yi kama da kuskure. Amma kisan kuskure shine wancan wane ne, wane yana so ya kashe shi, ya bi shi da mota ya ɗaki da gangan ke. Amma in ya tuko da ƙarfin tsayen da in dai an buge mutum zai mutu, to ya yi kama da ganganci. To shi kuma ana biyan diya ne, amma ana tsaurara diya. Za ka ga duk wannan kamar nake ce muku ba bayanin shi zan muku cikakke ba, don yana cikin littafin kisasi. Alal misali, a diyan wajen biyan diyan kuskure akwai dinari 1000 ko raƙumi 100 ga ma'abota raƙuma, ko shanu 200 ga ma'abota shanu, ko tumaki ko awaki 500 ga ma'abota awaki da tumaki. To idan kisan shibhil amdi ne, sai a ce raƙuma 200 mata masu ciki, kowace da ciki, taguwa kenan, taguwa 200 kowace da ciki, ana gallazawa yawa, shi ana gallaza diya ɗin. To kuma har wannan shi kuma kisan ganganci wanda shine hukuncin shi ya zo a nan, to haƙƙin waliyin jini ne. Waliyin jini shi ke da haƙƙi ya zaɓi ko kisa ko diya ko yafewa, shi ke da wannan. In ya zaɓe kisasi ne, kisasin zai. Saboda haka idan wanda za a yi ma kisasin ya ce to diya zan biya ka diya, mace a ni kashe ka zan yi, ya ce yi haƙuri biya, ya ce to nawa za ka biya, ya ce kaza, sai yana iya cewa bai yarda ba. Idan misali wani mai ji da kansa ne, mai kuɗi ne, sai ya kisa da gangan, su waliyan wanda ya kashe suna iya cewa to shikenan, in yana son ya rayu da ransa ya kawo miliyan 100. Ce miliyan 100, to an canza miliyan 200 za ka bar, ko kuma ka mutu. To dole kuma ya biya ko ya mutu ɗin, ko nawa ne, ba da wani ka'ida. Ana shi diyan da za a biya na ganganci ba ce mishi raƙumi 100 ba, na kuskure ne yake da wannan, amma na ganganci sai abin da suka sasanta. Ko mene suna iya biɗa, ko su ce to shikenan ba aka biya ba kisasi kawai, ce to ai haƙuri, sai ya bayar, ka ganin yana son ransa. To su ne kuma suke da haƙƙi, saɓanin yadda ake yanzu, kaga mutane kawai shikenan ba ma'abota jini ba su da haƙƙi, sai a je a yi ma mutum tara. Na wani ake gaya min wani ya banke wani da mota, yana zaune a dakalin ƙofar gidansu, shi kuma ga tsakanin shi da hanya da nisa, ko motan ta ƙwace ne ko ya bugu da giya ne, ya zo ya banke mutum a dakalin ƙofar gidansa ya mutu. Ya je ya biya tara wajen 5,000, ya tafi abin shi. Shi kenan an gama. Wannan ko shibhil amdi ne, saboda ainihin kila yana mugun gudun da ya san cewa in wani abu ya faru ko ya kauce zai je biyo. Kaga maimakon ya su suna da haƙƙi, amma su a wurin su nan ba wani abu ba ne kawai, tun da shi mai sukuni ne, ba shi ne ba, direban sa ne, sai aka kama direban ya je ya biya wani abu aka sake shi, an gama. To shikenan, kuma an je kotu ba wani abu ake ba. In kisan kuskure ne suna cewa ɗaure shekara 7 ne ga wanda ya yi laifin. Su shi ko wanda aka yi ma waliyinsu ba su da komai. Ko in an ɗaure shi kuma shi wanda waliyin jini ɗin zai biya haraji a je a ciyar da wannan wanda ya kisan. Kaga shi yana rayar da shi kenan da dukiyansa. Kuma bai biya haraji ba ma, dukiyar da ake ciyar da shi dukiyan al'umma ne, shi kuma ya ɓangaren al'umma ne, kaga da kasonsa a ciki.
To, faman ita za ba da zalika falahu azabun alim, wanda kuma yayi shishigi bayan nan, wato ainihin yayi shishigi da kisa kenan bayan ya karɓi diya ko ya ce ya yafe, sai ya dawo kuma ya kisa, to yana da azaba mai raɗaɗi. Ko ya masalo ko ya kisa. Ne aka yake a cikin Kafi da Ayashi daga Imam Sadiq. Ma'anan wanda ya shige kenan bayan an sasanta, an ce a biya diya. To nikan so in karanto mana waɗansu daga ruwayoyi, kowa kuma a ga cewa ainihin wannan abin da aka rairayo ne daga masumai. Sai magana ta ci gaban magana, tunda ba ya ƙare ba ne. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. A cikin kisasi akwai gare ku, ku al'umman Muhammad sallallahu alaihi wa, akwai rayuwa. Yawa, ya ku masu hankula, la'allakum tattaqun, ko za ku sami takawa. Wato a cikin kisasi akwai rayuwa, domin wanda ya niyan zai kisan kai, in ya san cewa shi ma za a kashe shi, to zai kame, ba zai kisan ba. To kaga ya zama rayuwa ga wanda ya so ya kashe, hakanan ma rayuwa ga shi kansa. Ya raya da in ya yi kisa aka kashe shi, kaga rai biyu duk an rasa kenan ko? To idan ya san za a kashe shi, ba zai kashe. Kaga ya rayar da wanda zai kashe shi, kuma ya raya kansa. Da ana yin kisasi, da mutane ba su riƙa kisan kai. Yanzu kake gani ana kashe-kashe, ba wanda ya damu, saboda mutum ya san zai kashe, yana ganin zai wuce da shi. In ya ko da ke ba zai, a wautansa yana ganin kamar ya wuce da shi, ba zai wuce da shi ba, don akwai lahira. Amma a nan kashe-kashe kam za a yi ta tayi, gashi ana ta tayi saboda babu hukunci. Inda da hukunci ba za a yi ba. Amma hukunci in ya in an yi in an in ba a yi ba a nan, ba yana nufin shi kenan an wuce da shi ba kenan. Akwai kuma a lahira. Ko mutum bai yarda da lahiran ba, zai ganta. Wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa jahannama, zai dawama a ciki. To da mutum ya san cewa in yi kisan kai za a kashe shi, zai kisa? Kaga ba zai yi ba. Har wala kuma zai zama rayuwa ga wasu ba su biyun nan ba, domin wato shi mai yin kisa, in ya ga cewa in ya kashe za a kashe shi, zai fasa, ya tsamar da ran wanda ya so ya kashe da nasa ran. Har wala yau sauran mutane ma duk kamar wa'annan biyu ne. Duk sauran mutane, duk in an san an kisa ana ramuwa, to ba wanda zai kisa. Wannan aka ce wannan yana cikin zance wanda yake mafi zama takaitacce, wato magana ce doguwa aka yi ta a kalma kalilan. Aka ce alƙisasu hayatun, aka ce walakum fil qisasi hayatun. Magana ce mai tsawon gaske wanda yake sai aka dunkule ta cewa ainihin rayuwa ita ce kisasi. Inda har za ku rayu lafiya lau, ba wanda zai shishigi akan wani da kisa, to inda ya zama da kisasi shikenan. Daga cikin a cikin Amali, ina jin Amalin Sheikhu Dusi ne, Yana ce daga Amirul Mu'minin, yana cewa abubuwa uku na faɗe su, Allah Ta'ala ya saukar da gazgata wannan, ya jera su, amma zan faɗi guda ɗaya da ya shafi nan. Shine ya ce, na ce alƙatulu ya ƙillul ƙatl, kisa yana rage, yana karanta kisa, wato an kashe mutum za a hana kashe-kashe. To sai ga Allah Ta'ala ya saukar da walakum fil qisas haya. Shi abinda Amirul Mu'minin ya ce, alqatlu ya qillul qatl, kisa na rage, yana rage kisa. Wato ma'anan an kashe mutum a sakamakon yayi kisa, zai zama an rage kashe-kashe. To sai kuma ga kalma da saukakke daga Alkur'ani, daga wajen Allah, yana cewa walakum fil qisas ya ulul albab la'allakum tattaqun. Ai ma abota hankula, ya kira su dun su ta'ammuli dan gane da hikiman kisasi ne, don wanzar da rayuka da kiyaye su. In aka sa hankali, mizanin hankali, ka san yanzu mutane in aka basu da hankalinsu aka ce su yi tunani, kamata ya a kashe wanda ya kisa ko a bar shi? Na taɓa jin wasu na tattaunawa irin haka nan a wannan a rediyo ne, ji ana tattaunawa tsakanin wanda suke masu tattaunan, akwai ɗan mu'arada da kisa wanda yake ganin bai yarda da hukuncin kisa kai, da kuma wanda yake goyon bayan kisa saboda yana ganin ya kamata, shine kama adalci. To wayannan biyun, guda biyun, wannan BBC ne sashin English na saurara. Sannan kuma sai kuma aka kawo wani kuma musulmi ɗaya. Na farko shi mai wanda ba goyon bayan kisa bature ne. Sai kuma wata mata wanda aka kashe yarta, wani ya kashe yarta, har a cikin magana take cewa ita an kashe yarta, amma wanda ya kashe ta yana nan a tsare ana ciyar da shi, kuma ita tana biyan haraji. Kaga daga cikin kuɗinta ana taimakawa a ciyar da, saboda ita bata ga hikiman mutum ya kisan kai a ɗaure shi. To shi kuma wannan musulmi shi yana kawo abin ta fuskacin da hikima da hukunci na Allah. To suka suna tattauna. To masu adawa da a kashe suna cewa an hasaran biyu kenan, shi ya kashe an kuma kashe shi, ba an rasa biyu ba, rai biyu aka rasa maimakon guda ɗaya kawai. In wannan hikima ce, to in ya sake kashe wani fa, ya sake kashe wani fa, shi ransa nawa ne? To in ya kashe 10 fa? To kuma yale haka, yale haka na akan samu a wajen su har suna samun wani su da su mata yana suke ce musu serial killers. Don ako serial killer shi yakan ta kashe kashen ne kawai a jere. Wani sai ya zaɓi mata yake kashewa, wani kuma ya zaɓi yana kashe yara ne, wani kuma tsofaffi yake kashewa. Za ka ga ana wani program, akwai wani program sun suna na serial killer, ana interview da su. Shi interview ana yi da wanda ya kashe mutane da yawa. Ka ce wani mutum ya kashe mutum 30 kafin a kama shi. In za a interview ma sai an ɗaura hannunsa a jikin kujera, ana cewa to me yasa ka kashe wani? Wannan bai kamata ta rayuwa, na ga kawai gata in kashe, na kashe ta. Wancan ba to ai ta ma bai kamata ta zama ta da rai, amma kuma sai a ƙyale shi, wai ana ciyar da shi a gidan kurkuku. Hatta a gidan kurkuku ma wani yakan yi kisa, kamar masu kawo mashi abinci sai kashe su, sai kuma za ka sai a rufe kula da shi kuma da hankalinsa. To su mutane abinda in sun sa hankali, ulul albab, ana magana da mai ko da yake hidabin ga muminai ne, ko ba lura ba, ya ayyuhal ladina amanu, yana ai ce wai ayyuhal ladina amanu, ana yana nufi musulmi ake nufi, wanda musulmi amata, yawa, duk wanda ya da shi musulmi ne, abin ya hada da shi, ba imani a matsayin shahasi ba, imani a matsayinsa na ami, wanda ya da shi ya yarda da Allah da manzonsa, da shi ake magana. To sai kuma ƙarshen magana aka ce ku masu hankula, kaga mai hankali kenan, ku sani cewa akwai rayuwa a kisasi. To kun ji hujjan masu cewa kada a kashe, wai za a yi hasarar rai biyu ne. To su kuma masu kisan sai suna ta'adda da kashe-kashe, kashe-kashen jama'a masu yawan gaske.
Mutum ɗaya ya kashe mutane da yawan gaske, kuma sai ya rayu, sai kuma ya sake ya sassake ma. To me zai sa ba zai yi ba? Ya san zai rayu. In ya san zai mutu, ya ka gani? Yawa, ko mutum ɗaya ba zai kashe ba. Ta ga kuna da hankali, za ku ga akwai hikima a wajen kisasi. Na'am, kisasin kuma ya zama na adala da adalci za a yi, ba ya zama ainihin ana nuna bambanci ba. Kamar yanzu ƙasashen da suke cewa sun ci gaba suna ta iyayen cewa a daina kashe wanda ya kisa. To duk su da ma suna sa hannu akan cewa sun soke hukuncin kisa. To a Amerika tana nan, duk da tana kira ita tafi ci gaba, amma tana nan da hukuncin kisa. Har sauran masu ma'ara da suke cewa da Allah dubi Amerika ta shiga sahun ƙasashen da suka ci baya irin su Najeriya, don su har yanzu ba su goge kisan kai. To amma shi na Amerika ɗin har wala yau akwai son kai a ciki. Idan baki ya kashe fari, dama ya mutu kawai, amma fari ya kashe baki, ba za ya mutu. Wato abin akwai son rai a ciki, ba ainihin kisasi ne na adalci ba wanda yake in kayi za a yi maka. Dangane da hikimar kisasi, walakum fil qisas hayatu, a cikin ihtijaj na Tabarsi da isnadinsa ya zuwa Ali bin al-Husayn alaihi assalam, Imam Zainul Abidin, a tafsirin walakum fil qisas hayatun, wannan aya, yace: walakum ya ummata Muhammadin fil qisas hayatun, لأن من هم بالقتل يعرف أنه يقتص منه، فكف لذلك عن القتل الذي كان حياة للذي كان هم بقتله. Ya ce ainihin ya ku, abin da yake nufi, ya ku al'umman Muhammadu, akwai rayuwa a kisasi gare ku, domin duk wanda ya ninyan kisa ya kuma san za a yi masa kisasi, za a rama, zai kame daga kashe wancan, sai ya zama kaga rayuwa kenan ga wanda ya so kashewa. Wa hayatun li hadhal jani alladhi arada an yaqtula, kuma ya zama rayuwa har wala ga shi wannan mai kisa, mai laifin wanda ya so ya kisa. Kaga an raya wancan da aka so a kashe, an kuma rayawa wanda ya niyan kisa, saboda kaga ba a rasa su biyu ba kenan. Wa hayatul lighairihi ma minan nas, kuma rayuwa ce ga wasu su ba wanda su biyun nan. Sauran mutane in suka san da akwai wannan da wa zai kisan kai? Kaga duk an rayu kenan. Wa idza alamu anna al-qisasa wajibun la yajsuruna ala al-qatl makhafata al-qisas. In sun san cewa kisasi wajibi ne, don haka aka ce kutiba alaikum, kutiba alaikum, kam an ma'ana an wajabta wujuba. In yasa suka san cewa wannan ba wani abu ne da aka sa maka aka ce in ka ga dama ka yi, a Allah da ya halitta ya ce maka dole. To in suka san wannan, ba wanda zai sami jur'an ya je kisan kai, saboda ya san zai kashe kansa. Ya ulul albab, ya ce ulul uqul la'allakum tattaqun. A cikin wannan kun ga kusan fasarar da muka yi na, amma wannan ruwayan a Imam Zainal Abidin ne haka ya faɗa, cewa ma'anansa kenan, cewa rayuwa ga wanda aka so a kashe da wanda ya niyan kisan da kuma sauran mutane, sai a zauna lafiya ba kashe-kashe, saboda kowa ya san duk wanda ya kisa za a kashe shi, kowane ne shi, ko da ma'aikacin sarki ne ko dogari, kamar yadda 'yan sanda suka riƙa ɗan bara mutane a rasa sai su kwana lafiya, shi yasa suke ta yin kashe-kashe. Da an aka ce wanda duk ya kisa da ba la'akari da ko kai waye ko me matsayinka, in kai kisan kai kashe ka ake. Har wala game da ce muku wannan muna magana kan muna tafsiri ne. In ka je babin kisasi, akwai wani kisan ma da ake ce mishi fasadi a ƙasa, don wanda ya kashe mutane da jama'a masu yawa, Ta hanyar ya je ya buɗe musu wuta ko ya dasa musu bam ko ya cinna musu wuta ya gobara ko sauransu. Wannan ya ma wuce mai kisan kai, wannan mufsidin, fasadi fil ard. Haka na yan fashi shi ma fasadi fil ard. Shi ba wani batun option na diya ko yafewa, shi wannan kisa ne kawai lagairu. A cikin Nahjul Balaga ya ce faradallahu al-imana tathiran min ash-shirk wal qisasa haqqan lid-dima. Wannan cikin irin wanda aka ila da shari'a kan kawo irin wannan, kama a cikin huduban Sayyida Zahra dangane da hikiman kowane abu. Wannan ma a cikin Nahjul Balaga mutum ya duba wannan cikin gajejjerun hikimomi na Amirul Mu'minin, hikima ta 252 a Nahjul Balaga, ya ce daga cikin abin da ya ce ba yan maganan ba kenan, mun ɗauko wanda ya shafi batun kisasi kenan. Allah ta'ala ya sa imani don tsarkaka daga shirka, kuma ya sa kisasi kariya ga jinai ne, don kiyaye jinai ne. Shi aka sa kisasi domin in babu kisasi za a shekar da jini ne. Har wala mun faɗa amalin Sheku Taifa, har na ce amali a can na karanta, na ce ina tsammanin na Sheku Tusi ne, haka ne, Sheku Taifa shine Sheku Tusi. Ya faɗi cewa Amirul Mu'minin ya ce, na ce alƙatul ya ƙillul qatl, sai Allah ya saukar da walakum fil qisas hayatun ya ulul albab. A lura wannan tafsiri muke, ba muna hukunci ba ne. Yawa cikakken maganin hukuncin kisasi a mahallinsa ne, kuma za mu kawo wani magana na daban dangane da kisasi. Wannan wani janibi ne wanda akalla bayan ya umurci muminai da sigan kutiba alaikum, amma tsayin an wajabta muku, wato wujuban, ba wani abu ne da ba shawara ake ba ku, an faranta muku, lazim ne ya zama. Sannan kuma sai aka faɗi hikimar sanya kisasi, shine wanzar da rayukan mutane. Matukar mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba. Aka saka ba haka nan za a kiyaye jinainen mutane. To sai wani kutiba alaikum din kuma da wata ma'ana. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. ومن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. To an rubuta muku kuma har walawo idan mutuwa ta zo ta zai ke ma ɗayan ku, don maut da larabci kamar karatunmu na wancan kamar ce akwai kalmar mita, mitat ta zo amma matunta, amma maut maza kunta namiji. In mutuwa ya zai ke aka ce, in mutuwa zai ke ma ɗayan ku in taraka khaira, khaira yana nufin dukiya, in ya bar dukiya. To me aka rubuta muku? Alwasiyatu. Ba can ba baya ba an ce kutiba alaikumul qisasu ba, to wannan kuma kutiba alaikumul wasiyatu ne. To wannan jumla mu'tarada, idza hadara ahadakumul maut in taraka khaira, an rubuta muku wasiya idan ɗayan ku mutuwa ta zai ke masa in ya bar dukiya. Wato mutuwa ta zo mutum ya tsinkaye alaman mutuwa kenan, ya ga alaman zai mutu. Wato mutuwa ba ta zo mashi bakatatan ba, ya tsinkaye zai mutu da alamomi kamar ainihin rashin lafiyar da ba a tsammanin a tashi. To in akwai dukiya an rubuta muku. To amma malamai sun tafi akan cewa rubuta muku a nan ya bambanta da rubuta muku a can. Rubuta muku a can wujuba, rubuta muku a nan tausiya. Nan ya ce kutiba huna laysat bi ma'ana furida, bal bi ma'ana yusikumullahu ala sabilir rajhan. Yawa ma'ana Allah ta'ala yana muku wasiya, wato yana gaya muku ya kamata ku yi haka nan.
Na za ka ga an ce hadisi yana nuna ƙarfin muhimmancin yin wasiya, cewa har mutum ya tsinkayi mutuwa, in akwai wani abin da ya san ba za a sani ba bayan ya mutu, zai zama wajibi ya wasiya. Alal misali, idan yana da dukiyan wani a hannunsa amma kuma ba a sani ba, kuma ya tsinkaye zai mutu, to wannan an ba an ya kamata ne ya yi wasiya? Ya wajaba ne, saboda in bai yi ba za a ɗauka dukiyarsa ce. In ya san akwai wata amana ta wanda aka ba shi ajiya, sau in ya mutu ba wanda zai san ga mai amana, to zai zama wajibi. Yawa, saboda haka za ka ga a cikin gado littafin wasiya, za ka ga an rubuta cewa in mutum ya san akwai wani abin da in ya mutu ba za a san shi ba, za kuma zai sa a yi tasarrufi wanda yake ba daidai ba, kamar abin da yake ba nasa ba ne a sa a gado, to zai zama wajibi wasiya. Yaushe ne wajibi ya zama dole? Idza hadara ahadakumul maut, mutuwa ta zo ma ɗayan ku. To yaushe mutuwa take zuwa? Yawa, ma'ana in an tsinkaye alamar mutuwa. Yawa, alamar mutuwa. Amma sauran wasiyoyi wanda bai zama na lazim ba, to shi ake magana nan. In mutum ya bar dukiya ya ga kuma alamar mutuwa, to an rubuta muku, ma'ana an ababin ya kamata, ba a babin wujuban ba. Allahumma sai dai kamar yadda nace, akwai abin da yake zama wajibi wa, amma wannan ba shi ke magana ba. Ya bar dukiya kuma yana son in ya rasu a ba wani. To wasiya ɗin nan, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Wasiya ga iyaye biyu, uwa da uba, da makusanta, bil ma'ruf, da abin da yake ya dace, ba tare da yayi zalunci ba da fifita wani saboda maili zuwa gare shi da hana ma wani. Shine ma'rufi din. Wannan kuma yin wannan haƙƙi ne a kan masu takawa, masu tsoron Allah kenan. Nan wasu na cewa, ko kuma ce ama suna cewa wannan ayan shafaffiya ce da ayan da hadisin la wasiyata da waritha. Haka suka ce wai annabi ya ce la wasiyata liwarithin, ba wasiya ga magaji. Saboda haka suka ce to wannan gashi kuma Alqur'ani ya ce lil walidaini wal alwasiyatu lil walidaini wal aqrabi. Kaga kenan a wajen su, a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a, hadisi ya zo ya kankara Alqur'ani. Ya ce wa hadal hadisi lam yathbut, wannan hadisi bai tabbata ba. Wa ala fardi thubutihi, in ma abu muqaddara cewa ya tabbata ne, fa innal qur'ana la yansahu bi khabar wahid. Alqur'ani ba a share shi da labarin guda. Bil hasil ma hadisi ba kankara alqur'ani. Yawa, tunda ainihin marji'i shine alqur'ani, alqur'ani ma'sumi, ana ruju'in hadisi zuwa alqur'ani la gairu, ba banda akas. Ba ɗaukan alqur'ani a hukunta shi da hadisi, ana ɗaukan hadisi ne a hukunta shi da alqur'ani. Mai hukunci akan wani? Qur'ani ke hukunci akan hadisi ko hadisi ke hukunci akan alqur'ani? Alqur'ani ke hukunci akan hadisi. Saboda haka in ka kawo alqur'ani ka kawo hadisi sai ga sun yi karo, wanne zaka wurga? Hadisi na nashi da ƙasa in ya yi karo da alqur'ani. Wannan abin da aka samu daga masumai kenan. In ruwa ya zo muku daga wajenmu, ku bijiro da shi ya zo alqur'ani. In kun ga ya saba ma alqur'ani, ko Nana shi da ƙasa, khalas. Saboda haka la wasiyata liwarithin, anana da ƙasa. To Allah ya ce alwasilatu liwalidaini wal aqrabin, kai kuma ka zo ka ce magaji baya wasiya, baya mishi wasiya. Nana shi da ƙasa, ko da hadisi, ko ya inganta, ko a cikin sahihun ka ne, saboda sahihin ka ba zai tumɓuke alqur'ani ba. Akwai wasiya ga magaji mutum, sai dai bil ma'ruf, bil ma'ruf, ba wasiyan da aka yi aka cutar da wani ba, kaman mutum ya sa son rai, ko daga ni son rai ne ya sa ya fifita wani don ya hana ma wani.
To akwai iyakan wasiya wanda za a iya karɓa, akwai abin da ba za a iya karɓa ba. To kamar da aya ta gaba ta kawo wannan bayani. A cikin Ayashi ya ce mansuha ce da ayan mawaris, wato yusikum Allahu fi auladikum kenan. Kaga shi wannan bai ce ainihin hadisi ne ya kankare ba, ya ce Alkur'ani ya kankare, don Alkur'ani akwai nasi da mansuhi a cikin Alkur'ani. Yusikum Allahu fi auladikum lil zakar misal hadhal unthayayn, sai ce to wannan ya goge wannan. To amma an hamlin wannan ruwaya akan taqiya ne saboda ya dace da mazhabin ama da kuma ya saba ma Alkur'ani da kuma abin da ya inganta a cikin Kafi da Ayashi ɗin kansa daga Imam Bakir. An tambaye shi dangane da wasiya ga magaji, sai ya ce ta juzu. Thumma tala hadhihi al-aya, ya ce eh, ana iya ma magaji wasiya, ya ce eh, saboda ga wannan aya, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra in al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabi. Kuma ya rage kuma. Na'am, akwai a cikin hanyoyin da muke samun ruwayoyi a babi akan tattara su ne. Ta yi wani ɗauko mana wani ruwa ya ce an ce kaza kaza, mun ce mun ji, amma in ka akan tattara ruwayoyin ne a babi sannan a fidda matsaya. Idan wata ruwaya ta zo ta saba da wata, za a lura wacce ce ta gabata. Ta yi wancan ta farko wannan ta ba, ko kuma da akwai ainihin an faɗe ta a babin taƙiya, ganin cewa akwai wani mukhalifi a wurin, ko mukhalifi ya zo tambaya na neman rigima, kamar ana neman a kama, kamar malaman fada sun ce lalle annabi ya ce la wasiyata liwarithin, amma wani yana cewa akwai wasiyar liwaris, sai aka ce a je a kamo shi. Sai aka je dogare suka ce gafata malam, akwai wasiya ga magaji? Ko wani ya zo ce yana tambaya ne amma da dogari kusa, akwai wasiya ga magaji, me zai ce? Ina tambayan ku ne. Zai ce akwai. Ga dogari fa, za a kama shi a kai shi a ce baka ji hadisin lawa ka saba ma Ahlus sunna wal jama'a, ko a lakaɗa masa duka ko a kulle shi. Eh mana, tun da yake wa'in sabuwan sun kakkafa su ne da ƙarfin tsiya, alhali shi addini hankali ne da ruwaya, ga ruwaya ga hankali, ba ƙarfin tsiya ba ne, da ba da shi ake kafawa ba. To shi kenan tana iwa an yi hablin ɗin shi a yaci akan taqiya, amma in baka ba abin da ya inganta shine akwai wasiya lil warithi, kuma wata aya bata kankare ta ba. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, bai tai karo da wannan ba. Wancan gado ne, wannan ko menene? Wasiya. Ana akwai wasiya a musulunci ko babu? Akwai gado? Duka akwai ɗaya kankara ɗaya? Fala. Kaga ba mu'arada ballanta. Saboda haka wannan ayan gado bata kankare wasiya ba, wasiya bata kankare gado ba. Ƙasashen turawan da suke cewa sun ci gaba ba su da gado sai wasiya kawai. To mu muna da wasiya, muna da gado, da nassin Alkur'ani da kuma nassin hadisi. Akwai wasiya, akwai gado, ɗaya bai kankara ɗaya ba. To cewa magaji baya wasiya a hadisi ya saba ma nassin Alkur'ani, saboda haka wannan ba hadisi ba, kuma ya inganta a nana shi da ƙasa tunda ya saba ma Alkur'ani.
Sannan kuma Faidul Kashani ke cewa naskhul wujubi la yunafi baqa'ul jawaz. In ma aka ce a takdirin shafewa ne, ya shafe wajibci amma bai shafe halacci ba. Wato ya halasta, iya halasta, ya wajaba, a bai wajaba. Shi yasa muka ce wannan kutiba alaikumul qisasu wancan wujuban, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul wasiyatu, wannan menene? Jawaz ne, halas ne, ba umarni ne da dole ba, tausiya ne. Wato ana cewa ya kamata, an rubuta muku cewa ya kamata ga wanda mutuwa ta ya ga alamar mutuwa ta zo masa, in ya bar wata dukiya to ya wasiya. In ya mutu bai bar wasiya ba fa, me za a yi? A raba gado lagayo. Saboda haka ma a wajen kamar za mu karanta da sannu dangane da batun gado din, mun zo wajen yusikum Allahu fi auladikum, zaka ga akwai an ce min ba'da wasiyatin yusa biha audain. To amma an zo duk an zo farko abin da ake farawa waje kafin ma a raba gado shine wasiya. Yawa, don ga ce bayan wasiya, wato ma'ana wannan gadon bayan wasiya ko bashi. Farko za a ce akwai wasiya, a ce eh, ana bin shi bashi, eh, sai an fitar da waɗannan abin da ya saura ake raba gado. Kaga ana kaddamar da wasiya kenan. Farkon abin da a tambaya kenan, yayi wasiya? A ce yayi. Akwai bashi? Eh. To wani za a fara fitarwa bashi a wani, tun da shi ko da wasi za a ba da wasiya din sai an fidda bashi, a fidda bashi. Sannan ko da yake an ce wasiyatin aure ne, amma ana kaddamar da bashi. Ko da ke wannan mahallin shi za mu zo karanta shi a can suratul nisa, mun zo yusikum lafi auladikum. To amma nan muna maganan wasiya ne. To kaga wasiya na nan, wasiya da gado sun tafi tare ne, ɗaya bai kankara ɗaya ba. To tambaya, magaji yana iya samun wasiya? Eh, mutum ya su yana iya cewa gidan da yake zaune a ciki, alal misali, a bar ma babban ɗa, ko ya ce a sa a cikin gadonsa masala, ko kuma ya ce ya bashi. In ya ce ya bashi, sai a shikenan, sai a duba a ga cewa daidai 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 ya wuce sulusi, sai a ce ya wuce sulusi, ba za a ce ba za a bashi, sai ya biya wani abu daga ciki, sai a ce to ya wuce sulusi abin da aka baka, saboda haka dole ka fito da kaza ka bayar a zuba a gado. An fahimta ai. To kaga akwai wasiya kenan a ga magaji. Akwai wasiya ga magaji in mutum ya so. Lil walidaini wal aqrabi. To a cikin majma da kuma ayashi daga Imam Sadiq daga babansa, daga iyayensa, daga Amirul Mu'minin, ya ce mallam yusi inda mautihi li zawi qarabatihi mimman la yarithu faqad khatama amaluhu bi ma'siyah. To kaga wanda duk bai wasiya ba a wajen mutuwansa ga ma'abota kusancinsa na wanda ba su da gado, ya cika da sabo. Amma wannan ya keɓance shi da wanda ba su da gado. Idan mutum zai cika ya bar dukiya, bai ce a bawa na kaza, a bawa na kaza ba, na waɗanda ba su da gado a cikin makusantansa, ya ce to ya cika da sabo. Lazim ne wato kenan. Kaga duk da dai a babin za ka ji sigan hadisi ya zo da shi da ƙarfi, amma dai duk dai a babin menene yau, a babin mustahabbi ne, ba a ce wajibi ba. Wato an ƙarfafa shi ne sosai. Kyan shi ka cika rayuwanka da kyakkyawan aiki. In ka cika shi da mummuna, ka sanya wa'annan ba su da gado kuma ya kamata a ba su wani abu daga duki, kai baka ce a ba su komai ba, to sai ce ka cika da sabo. To ya kamata mutum ya wasiya ke. Amma nan ya keɓanci wanda ba su da gado, don wanda ke da gado in ba a yi mashi wasiya ba, automatikiyan yana da gado ai. Har wala a cikin faƙi da kuma ayashi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce innahu shay'un ja'alahu Allah ta'ala li sahibi hadha al-amr. Ya ce wannan wani abu ne da Allah ta'ala ya sa ga ma'abocin wannan al'amari. Waye sahibul amr? Waye sahibul amr? Sahibul asr wa zaman, To ya ce wannan wani abu ne da Allah wannan kaga in mutum zai cika sai ce abu kaza kuma na imam ne ajalallahu farajahu a cikin dukiyarsa. Akwai wani ɗan uwa da Malam Tukur Faro da Allah ya yi marasuwa cikin 'yan hijiran Sokoto a birnin Kabi. Kafin ya cika ya rubuta wasiya da hannunsa, ya ce ainihin 1/3 na abin da ya bari a ba harka. Kuma abin da aka yi kenan, har ma ana cinikin dukiyansa ana ta aikowa har sai da aka biya sulusi. Allah saka masa da alheri. Kaga wannan shi ya yi imtisali da wannan wani abu da Allah ya aje a ba imam. Kila hal zalika had, sai aka tambayi Imam Sadiq, to akwai iyaka ga wasiyan da za aka bar ma imam? Qala adna ma yakunu thuluthu thuluth. Yace mafi ƙarancin abin da mutum zai bayar shine thuluthin thuluthi. Me thuluthin thuluthi? Sudusi kenan. Yawa. Sulusin sulusi sudusi kenan. Ɗaya bisa ukun ɗaya bisa uku. 1/6 kenan. Yawa. Mafi karanci kenan. Har wala daga a cikin Ayashi, tafsirin Ayashi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce haqqun ja'alahu Allahu fi amwalin nasi li sahibi hadha al-amr. Sahibi hadha al-amr a kowane lokaci akwai, mu a namu ne ya zama sahibul asr zaman, amma a lokacin shi Imam Sadiq din lokacin shine sahibul amr din a lokacin. Yace wannan haƙƙi ne da Allah ya sa a dukiyoyin mutane ga amma abocin wannan al'amari. Aka wakila lidhalika haddun mahdud. Sai aka tambaye shi to akwai iyaka, abin iyakancewa? Wannan wata ruwaya ce daban, ko da ke duk dai magana ya kama. Qala adnahu as-sudusu wa aktharuhu as-thuluth. Yace mafi ƙarancin sa sudusi, mafi yawancinsa kuma sulus. Kaga. To kaga. To na ga ɓangare ɗaya na ayan na makaranta, amma kuma na ga karanta shi kila ya ɗauke mana lokaci. Lallai ɗaya ɓangaren na maganan wasiya ɗin, in za mu karanta zai ɗauke mu lokaci. Saboda haka za mu bar ɗaya ɓangaren sai gaba. Amma nan kafin nan a cikin batun wasiya ɗin har wala yau a cikin Majma'ul Bayan ya ce an yi saba dangane da gwargwadon da ya wajaba a yi wasiya ɗin. A nan ya ce wajaba ne. Ibn Abbas ya ce gwargwadon dukiyan kai da a yi wasiya. Ba ya ce in taraka khaira ba. Me ma'anan khair? Dukiya. Ana kiran dukiya hakan. In ya bar dukiya ma'anan khair kenan ana. In taraka khaira ma'ana in ya bar mal, dukiya. To aka ce to me gwargwadon dukiyan da ainihin ya zama wajibi a yi wasiya? Wanda aka rubuta wannan kutiba alaikum shine ya ce wajaba ne, amma mun fassara shi da cewa tausiya ne. To in har za ka yi wasiya ka bar dukiya to kamar nawa? Ya ce Ibn Abbas ya ce 800 dirham, dirhami 800. Kuma an ruwaito daga Ali alaihi salam ya ce an ya shiga wajen wani maula nasa yana rashin lafiya, na yana ya je gaishe shi. Maula shine yantaccen bawa, sai Amirul Mu'minin ya je gaishe shi, sai ya ce shi mutumin yana da 700 dirham, yana da dirhami 700, ko kuma au sittu mai akwai yana da dirhami 600. Sai ya ce da shi ala usi, ya tambayi Amirul Mu'minin, bai kamata in wasiya ba?
Faqala la, innama qala Allah subhanahu in taraka khaira wa laysa laka khair kathiru mal wa laysa laka kathiru mal. Yace ai Allah ya ce in taraka khaira, in ya bar dukiya, ko kai ma kai kuma baka da dukiya mai yawa. Kaga khair ana kiran shi ga dukiya mai yawa kenan, ba duk abin da mutum ya mallaka sunan shi khair ba. Kaman kana da tocila, ba sai ai a ce ya bar khair. Khair shine dukiya mai yawa wanda ya kai miqdarin a ce masa dukiya. Yawa. Wa hada huwa al-ma'khudh bihi indana. Sai shi mai Majma'ul Bayani kenan, Dabarasi, yake cewa to wannan shine abin da muka ɗauka, wato ainihin ko da aka ce in taraka khaira shine in ya bar dukiya mai yawa, ba ko duk abin da ka bari sai ka yi mishi wasiya ba, sai in ya kai wani miƙidari mai yawa wanda a ce dukiya ne mai yawa. To gwargwadon dukiya mai yawa wanda aka ba da misali da dirhamomin nan yawa a lokacin su ne, ko ba lura ba, mu ma a lokacin mu daidai wani lokaci yanzu lokacin mu zan mu la'akari da wani dukiya ne za mu ci mishi khair. Akwai abin da bai kai mu ce masa khair din ba saboda bai da yawa, amma ya kai dukiyar miƙidarin da yana da yawa, to lallai zai zama wujuban ne ga mutum ya yi wasiya. Ko da ke mun ce kutiba ɗin nan lallai ƙarfafa magana ne, wato yana da kyau ya yi. Duk ko da aka ce in bai wasiya ba alhali yana da makusanta, ya cika da mummunan aiki da sabo, to duk da haka dai, duk da haka a babin istihbabi ne, ba a babin wajibci ba. An fahimta ai. To ɗaya ɓangaren ma karanta nan gaba, ina son karanto mana huduban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko da wani ɓangare na huduban ba duka ba, da ya yi kwana 3 kafin Ramadan. An ruwaito daga Saduk, ya ruwaito da Sheikh Saduk kenan rahimahullah, ya ruwaito da isnadi mu'tabari daga Imam Rida alaihi salam, daga iyayensa, daga Amirul Mu'minin alaihi salam, gare shi da 'ya'yansa alaihi wa ala auladihi salam. Yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi khatabana dhata yawmi faqal. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mana huɗu ba wata rana, yace huɗu ban tana da tsawo, zan wal Allah ko in karanto da larabci ba fassara, ko in karanto da Hausa ba larabci. Yace ya ku mutane, to zan Hausa ba larabci, mutum ya duba cikin Mafatihul Jinan akwai. Yace ya ku mutane, ga watan Allah nan ya gabato muku da albarka da rahama da gafara. Wata ne wanda a wajen Allah shi ya fi sauran watanni fifiko, ranakunsa kuma sun fi sauran ranaku fadara, dararensa sun fi sauran darare fadara, sa'o'insa sun fi sauran sa'o'i fadara. Shi wata ne wanda aka kira ko ya zo ya liyafan Allah, ma'aduba ko diyafa ko ma'aduba. Wato kamar diyafa shine an kira ku, Allah ta'ala ya kira ku ku zo ku ci abinci, ya shirya muku abin nan, ya jera abinci iri-iri, an kira ku liyafa. Kaman ku bakin Allah ne a cikin watan Ramadan, an kira ku ya zuwa ga liyafan Allah. To kuma an sa ku a cikin ma'abota karamar Allah. Wato wa ma'anan kin wannan kiran ku ga liyafan Allah, ma'ana an sa muku wani lokaci da aka ɗaukaka darajojinku, aka ba ku daman samun lada mai yawa. Wato kaman mutum ya je liyafa ya ci abinci, ya zazzaɓi abinci iri masu daɗi. To wannan kuma ainihin nau'o'in ibadodi da zikirori da sauransu wanda za a dinga nunnunka ladan ku shine. Ya ce numfarfashinku a cikin Ramadan tasbihi ne. Wato lokacin ka numfasa sai rubuta maka kamar ka ce subhanallah. Numfarfashi, ka san ko numfashi kana yi ma kana bacci baka sani.
Numfarfashinku tasbihi ne, baccinku a cikin watan nan ibada ne, aikinku karɓaɓɓe ne, addu'anku abin ansawa ne. Saboda haka ku roƙi Allah Ubangijinku da niyyoyi na gaskiya da kuma zukata tsarkaka. Ku roƙe shi ya ba ku muwafaƙa ga azuminsa, azumin watan kenan, da karanta alƙur'aninsa, littafinsa. Domin shaƙi, duk shaƙi shine wanda aka haramta ma gafaran Allah a wannan wata mai girma. Kuma ku tuna a yayin yunwanku da ƙishinku a cikin watan nan, ku tuna da yunwa da ƙishin ranar alkiyama. Kuma ku yi sadaka, ku ba da sadakoki ga fakiranku da miskinanku, kuma ku girmama tsofaffinku, ku ji tausayin yaranku, ku sada zumuncinku, ku kiyaye harsunanku, ku runtsa idanunku daga abin da bai halatta ku gani ba, ganinku bai kamata ya je gare shi ba, da kuma abin da bai halatta ku ji ba, wato ku kiyaye kunnuwanku kenan daga abin da bai halatta ku saurara da jin ku ba. Kuma ku tausaya ma marayu na mutane, Allah kuma ya tausaya ma naku marayu. Kuma ku tuba ya zuwa ga Allah daga zunubanku, kuma ku ɗaga hannuwanku ya zuwa ga addu'o'i a lokutan sallolinku, domin wannan lokutan salloli su suka fi, su ne sa'o'in da suka fi falala. Allah ta'ala zai dube ku da rahama. Yalla yana duba ya zuwa ga bayansa da rahama, kuma yana ansa masa in suka kira shi, in suka roƙi, in suka yi munajati shi, kuma yana ansa roƙonsu in su roƙe shi, kuma yana duk dai yulabbi da'awa da nida, da nida da da'awa, duk muna cewa roƙo, in sun kira shi ko sun zo shi dai yana ansa musu. Ya ku mutane, rayukanku fa jinginannu ne ya zuwa ga an jingina ma ayyukanku, wato kamar abin da muke ce ma jingina. Jingina shine ainihin ka je ka ba da wani abu, sai ka biya wani abin da yake kanka aka ka karɓa. To ranka kama an aje ana jiran sai ka yi wani abu ka kwato ran naka. To rayukanku jingina ne ga ayyuka ku, saboda ku kame rayukanku da yin istighfari da kuma ainihin kuma bayan ku kinaya ga ku, bakan ce kaya tsoro a baya, bayayyakin ku kuma ɗauke ke na nauye-nauye, ku sauƙaƙe nauyin da ke wuyayenku na zunubai kenan, ma'ana da tsawaita sujadodi. Ku sani cewa Allah ta'ala zikiruhu ya rantse da izzansa cewa ba zai azabta masu yin sallah da sujada ba, kuma ba zai firgita su da wuta ba a ranar alkiyama. Yau ranar da mutane, yau mai kumun nasu da rabbil alamin. Ya ce, ya ku mutane, wanda ya ciyar da mai azumi mumini a wannan wata yana da a wajen Allah lada daidai da ‘yanta wuya da gafara na duk zunubansa da suka wuce. Aka ce, ya Rasulullah, ai ba kowanne mu ne yake da daman ya iya ciyar da masu azumi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, ku ji tsoron wuta ko da rabin dabino ne. Wato abin da zaka bayar ba lalai ya zama ya yawaita ba kenan. Duk komai kake da shi, ko mun kankan da ko da rabin dabino, rabin dabinuwa, in kana da dabinuwa guda ɗaya sai ka tsaga ka ba da rabi, shi ma wannan shi ma abin da kake da ke. Ya ce ku ji tsoron wuta, wato kiyaye kan ku wuta ko da da kurɓin ruwa. Me sauƙin wannan kurɓin ruwa da tsagun dabino da kurɓin ruwa, ko da wannan ne. Domin Allah ta'ala yana ba da lada ga wanda ya yi wannan aiki ƙanƙani in bai sami ikon fiye da shi ba.
Mutum ne yake da ruwan da zai iya sha, zai kurɓa uku, sai ba wani kurɓi ɗaya. Ai kaga ya bada nawa kenan na abin da yake da shi? Sulusi. Kaga ya bada da yawa, duk da yake kaɗan ne amma da yawa, saboda haka yana da lada mai yawa. Dan abin da kake da shi ne aka ce ka bayar, ba ce sai kana da dukiya mai yawa zaka ba. Abin da kake da shi ko ya karanta bayar. Ya ku mutane, wanda ya kyautata halinsa, ɗabi'o'insa a wannan wata, zai zama ƙetara gare shi akan siraɗi ya ranar da ƙafafu za su goggoce. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda ya mallaka, wanda hannunsa ya mallaka, Allah zai sauƙaƙa masa hisabinsa. Wannan yana nufin in mutum yana da bawa kenan, da watan Ramadan ya sauƙaƙe masa aiki, hidimomi. Na mun lokaci mutanen suka akan tunda ba bawa yanzu da ake sayo a kasuwa, amma akwai hadimai, ko su ma mutane ne da za a sauƙaƙa musu, ba sai a sa su wahala, musamman su ma suna azumi, suna ji a jika yawa. To saboda haka wanda ya sauƙaƙa ma wanda abin da damansa ta mallaka, to Allah zai sauƙaƙe masa hisabinsa. Wanda ya kiyaye sharrinsa ga mutane a wannan wata, kamar su tsegunguma kenan da gulma da tura masifofi ya zuwa ga mutane, to wanda ya kiyaye mutane sharrinsa na bakinsa da harshensa da idanunsa da kunnuwansa da ƙafafunsa da hannuwansa, yawa, to wanda ya kiyaye mutane sharrin kansa, to Allah zai kiyaye kuma masa fushinsa ranar da ya gamu da shi. Wanda ya girmama maraya, ya kyautata maraya kenan, Allah zai girmama shi ran da zai gamu da shi. Wanda ya sada zumuncinsa, Allah zai sadar da shi da rahamarsa, domin rahim da rahama sun yi kama. Nan manzo da cewa wa man wasala fihi rahimahu wasalahu Allahu bi rahmatihi yawmal qiyamah. Wanda ya sadar da zumuncinsa a cikin Ramadan, Allah kuma zai sadar da shi da rahamarsa ran da zai gamu da shi yau mai yarka. Wanda ya yanke zumuncinsa kuma, to kuma wanda ya yanke zumuncinsa a Ramadan, Allah kuma zai yanke masa rahamarsa ran da zai gamu da shi. Wanda ya taɗawa'i na sallah, wato ƙarin sallah kenan na nafila, za a rubuta mashi bara'a daga wuta. Wanda ya ba da faradi yana da daidai da wanda ya ba da faradi 70 in ba a wani wata ba a cikinsa ba. Wato ba da faradi a Ramadan yana daidai da ba da faradi 70 a wani wata ba shi. Kuma nafila bara'a ne daga wuta. Wanda ya yawaita salati gare ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa, Allah zai nauye mizaninsa ranar da mizanoni za su yi rauni. Wanda ya karanta aya ɗaya na Alƙur'ani zai zama da ladansa kaman wanda ya hataman Alƙur'ani ne gaba ɗaya in ba a cikin wannan watan. Ya ku mutane, ko mu tashi ma ci gaba insha Allah, za mu ɗora goben Allah ya kai mu insha Allah. Da yake a lissafin mu yau 28 ne, muna fata haka ne. Ina fata yau ba za a ga wata ba, domin watan da ya wuce ranar Laraba yana 29, an musa an duduba wata, ba mu da labarin an gani, an ce ba mu da labarin gani. Sai Alhamis muka cika wata Rajab kenan, Juma'a muka ce ɗaya. To ran Juma'an sai mutane suka ga wata ya yi girman gaske, har suka ce anya ko tsayon jini. Muka ce to tun da ba mu gan shi ba dai, mu dai ba romu duk ya ta girmansa, mu dai yanzu ɗaya ne. Akan wannan lissafin ne muka ce 28. To in yau aka ga wata fa, gobe 1 ga watan Ramadan, sai a manta da wannan kidayen yau 28. Ya nuna an yi kuskure tun farko, mun yi nisfi Sha'aban ba daidai ba, amma ba na fata ya zama haka, ba na fatan zaman haka, don ya faru da mu ne har wajen shekara 3 daban-daban yana mana haka nan. Ran 28 ga Sha'aban sai a ga wata, wanda ke nufin lissafin ba daidai bane na Sha'aban. To muna fata ba haka bane, amma ba ka ba a lissafin mu yau Alhamis 28 ne, gobe Juma'a 29, kuma gobe ne za a duba wata kenan. Ainihin an ga wata jibi Asabar 1 ga wata.
Insha Allahu alazim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye mu da shirye da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم طبنا وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت افئدتنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.